Jama'a masu sauraro tare da bibiyar mu cikin wannan tasha, barkanmu da sake kasancewa da ku. Kamar yadda a yau ma baƙon namu na cikin zauren da muka saba karɓar sa a ko da yaushe, wato masanin tarihin nan a nan jihar Kano, Malam Ibrahim Ado Kurawa, wanda mukan tattauna da shi kan abubuwa da suka shafi tarihi na sarauta a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Shi ɗin ne dai ya sake dawowa a cikin shirin. Mun tattauna batutuwa da dama a baya da suka shafi dambarwar masarautar Kano. To dai zuwa yanzu za a iya cewa ƙarshen tuka tikitik kuma mai faruwa ta riga ta faru. Kusan za a iya cewa wannan dambarwa a yau dai ta zo ƙarshe. Ranka ya daɗe, da me za a fara a cikin shirin duk da abubuwan namu da yawa?
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulullah. Kamar yadda ka faɗa, abubuwan da suka faru a Kano ko suke faruwa har zuwa yau, wanda yake muna fatan insha Allah wanda suka ja da ikon Allah yanzu za su saduda. To amma babban abin da ya kamata mu waiwaya shine yanda wannan abubuwa suka faru a da da kuma tarihi. Mutane da yawa suna cewa ai 'yan siyasa an siyasantar da sarauta, cewa an ɓata abun, an yi waye. To i haka ne, tunda shi dama ɗan adam rayuwarsa gaba ɗaya siyasa ce. Ko a da ɗin 'yan siyasa ne suke tabbatar da sarauta. Kuma siyasa tana nufin duk wani abu da mutane za su yi don su kawo gyara, ko kuma wani abu da mutane suke muƙabala ko suke neman sa wanda ya wuce mutum ɗaya. Wato abin da ake kira da Turanci contest. To kuma in ka duba wannan, dama can shugabanci haka yake. In ka duba tun daga Khulafa Rashidin da aka zo Bani Umayya ma suka zo, duk wannan har Abbasid, har duk daulolin da aka ba haka ne. Hatta bayan jihadin shi Usman ɗan Fodiyo, bayan Shehu Allah ya karɓi ransa, ai mabiya Sarki Musulmi Muhammad Bello rufe ƙofa suka yi. Kafin Shehu Abdullahi ya shigo, sun rufe ƙofa, sun yi wa Sarki Musulmi Muhammad Bello mubaya'a. Kuma haka suka rinƙa aka yi tinga-tinga. To saboda haka duk wani abu da za a ce za a gaje shi na mulki, akwai maganar contest. Shi yasa wato akwai maganar ƙalubale. Wannan ya nema, wannan ya nema. Kuma akwai maganar cewa dama in dai wani zai sauka daga mulki, to dole in an zo maganar gado sai an samu irin wannan. Ba a taɓa zama haka silin ba. To sai dai ya danganta da irin mutanen. Wani zai haƙura ya karɓi ƙaddara, wani ba zai karɓi ƙaddara ba. Wannan shine bambancin a ɗabi'ar ɗan adam. Kuma kamar yadda muka faɗa ga abin da ya faru Sarkin Musulmi Muhammad Bello da baffansa. Amma daga baya komai ya wuce, har baffan nasa da ya zo bayan an yi wannan yaƙi da Sarkin Musulmi Muhammad Bello ya je ya taimaka masa, ya sauka daga kan doki ya gaishe shi, shikenan magana ta ƙare. Ya ɗauki riga ya sa wa gida da ya zama wazirin da yake riƙe da shi, amma dai shi ne ya ci gaba da riƙe wuzararsa a matsayinsa, tunda har yanzu in Sarkin Gwandu ya je Sokoto ana girmama shi a matsayin na biyu ga Sarkin Musulmi. To Allah ya taimake su suka gyara tsakaninsu. To idan ka zo Kano, lokacin da duk da abubuwan da aka yi bayan jihadi, an yi abubuwa, ya zama dai Sarkin Kano Suleimani ya zama sarki. To wanda suka zama manya suna ganin ai almajiransu ne, yaro ne, me yasa za a ba shi sarki? Haka ya zauna ina cikin wannan wahala. Da in duk ka duba littattafan tarihi za ka ga wannan. Har ma ana cewa wannan Malam Jibir na Yola ina cewa ba zai shiga gidan rumfa ba. Saboda idan ya shiga gidan rumfa aka haifi yara za su ɗauki ɗabi'arsu. Wannan yana cikin Tarikh Arbab Kano, wato Kano Chronicle. To kaga an samu wannan takaddama. Kuma lokacin da Sarkin Kano Suleimani ya zo, Allah ya rubuta wasiya zuwa Sarkin Musulmi Muhammad Bello, ya lissafa wasu mutane da Man Dikko, wanda yake shine daga zuri'ar Jobawa kuma ya gaji kujeran abun nan ɗinsa, babansa Malam Bakatsine, ya ce da shi da Dabo Dambazau kar a ba su sarautar Kano. Ya rubuta wa Sarkin Musulmi Muhammad Bello, shi yana ba da shawara a bawa, ya bar wasiya cewa a ba Ibrahim Dabo.
Saboda Dabo shi ya masa biyayya. To kaga a nan ma ai an samu takaddama kuma an dai warware. To haka shi ma Sarkin Kano Ibrahim Dabo da ya zo ya yi dabarunsa, Allah ya taimake shi ya kafa masu zaɓen sarki. Kuma shi ma kansa a tsakanin 'ya'yansa bayan ya yi wafati, aka zo Galadima Suleiman Ango ya ce shi ga wanda yake so a bawa sarki. Ya ce a bawa Ciroma Mamudu, saboda Ciroma Mamudu shine ɗan uwar gidan Dabo. Su ko wannan da Usman da Abdullahi da Bello 'ya'yan shekara ne, ita kwarkwara ce. To saboda haka Sarkin Kano Usman yana hawa sarki, bayan ɗan lokaci kaɗan yana da Galadima Suleiman Ango yana daga cikin mutanen da ya sallama daga sarauta, kuma za a ga labarin abubuwan da suka biyo baya. To duk wannan ƙurar gadon sarauta ce. To haka shi Abdullahi Maje Karofi, wazirin Sokoto, ya zo ya so ya mutane dabaru. Abdullahi Maje Karofi ya tara mutane aka shiga, ina jira kawai wani abu ya gama da shi. To a nan ya tabbatar da shi shi ma. To kuma mun ga Sarkin Kano Bello, wanda shi kuma ba shi da goyon baya, amma dai ya zama da ana tafiya Sokoto bayan Maje Karofi ya rasu, saboda wata 'yar uwar Sarkin Musulmi Muhammadu Bello da yake mata abubuwan alheri, ita ta tsaya ta ce a bashi Sarkin Kano. Kuma da ya dawo Kano ya zo ya gallazawa duk shekarun nan da yana azabtar da 'ya'yan ɗan uwansa, shaƙiƙinsa, ya azabtar da su, wanda shi ne dalilin da ya sa aka zo aka yi basasa. Saboda bayan rasuwarsa wa'annan mutane 'yan uwansa, 'ya'yan wanda yake shine waliyin ma masu aure, duk ya musu abin da zai musu. Ya ce ma duk wanda yake auren 'yar Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi ya sake ta. Ya sa wasu ma kamar yanzu Sarkin Rano a Jibir, da bayan ya saki ita 'yar Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi, ya zo aka kawo ɗan yaya na Ningi ya kawo hari, Sarkin Kano Bello ya hana shi taimako, aka ɗan yaya Sarkin Ningi ya bindige shi. To haka ya ta wahalar da wa'annan mutane, kuma duk ba wani abu ba ne saboda harkar gadon sarauta. To saboda haka ya zo kuma ya ci gaba da abin da yake, haɗa baki da Sokoto. Sarkin Musulmi ana ce masa Ɗanyen Kasko, wanda yake duk wanda aka ce wa Ɗanyen Kasko yana da matsala. Shi ya zo ya naɗa mutanen Kano Sarkin Kano Tukur, aka yi basasa. Kuma yanzu har ma da aka zo ana wannan takaddama ta Kano, wasu mutanen daga Sokoto wai suka rubuto takarda wai kar a yi meye meye an yi basasa da suna tuna wa mutanen Kano abin da suka jawo wa mutanen Kano na rashin albarka. To saboda haka Tukur dai kowa ya san abin da ya faru da basasar da aka yi. To hatta a lokacin da Sarkin Kano Abbas ya rasu, da ya zama cewa an zo ana neman sarki, masu zaɓen sarki suka ƙoƙarin su ba wa Sarkin Kano Abdullahi Bayero, amma bai je ba da suka kira shi. Shi ma dogon labari ne wanda yake yana cikin dalilan da ya sa ba su samu daidaito jituwa ba sosai da waziri. Bayan Allah ya karɓi ran Waziri Gidado ma bai naɗa waziri ba. To saboda haka duk wannan abubuwa ne suke nuna mana. Kuma da aka zo shi kansa Sarkin Kano Shehu Usman bayan da bai ba, amma Allah bai ba dai Bayero ya zo yi. Kuma Allah ya taimaki shi kansa Bayeron da ya zo yana sarki, an samu irin wannan takaddamar tsakaninsa da ɗaya daga cikin 'ya'yan Sarkin Kano Shehu, har ya cire shi daga sarauta. To saboda haka abu ne wanda yake dama an gaje shi ana irin wannan.
Ba wani sabon abu
Ba sabon abu ba ne. Kuma da aka zo lokacin Sarkin Kano Abdullahi Bayero, ai ba yanda ba a yi ba, wasu suna tunanin cewa za su iya hana Sunusi. To Allah ya taimaki shi Sarki Sunusi yana Ciroma, sannan da abubuwa suka faru da Madaki Mamudu, Allah ya taimaka aka ce ya zo ya karɓi aikinsa. Daga nan ya zo ya saba da abubuwa, kuma Turawa suna ta tunanin ma za su yi shi ko ba za su yi shi ba. Akwai maganganu da yawa a tsakanin president da DOs da suka rinka bayarwa, duk yana nan a cikin fayil ɗinsa, cewa ko a yi masa ko kar a yi masa, ko a yi waye ko a yi waye. Kuma shi inda Allah ya taimake shi, lokacin da Sardauna ya shiga matsala, shi ne ya taimaka masa. Sardauna ya samu matsalar haraji, aka zo aka rufe shi, ya zo ya appeal Sarkin Kano, sannan shi Sarkin Kano Ciroma Muhammadu Sanusi yana Ciroma, shi ya tsaya ya taimake shi, ya appeal, ya ci shari'ar. Kuma shi ya tsaya aka kafa Fedin ma da kansa ya faɗa cewa ba wanda ya taimaka wa NPC kamar Sarki Sunusi. To saboda haka kaga wannan ma ai siyasa ce. Kuma Ya zo daga baya abin da ya faru ya faru, suka samu rashin jituwa. Suka yi amfani da siyasa suka cire shi. Kuma shi da ya samu wannan abin ya same shi, ya haƙura, ya yi tafiyarsa, bai waiwaye su ba, bai ce komai ba. Har ma akwai lokacin da Sarkin Musulmi ya je a Azare ya ce a gaya masa yana son ya zo, shi zai zo su gaisa ko shi ne zai zo. Wato yana nufin ko shi Sarki Sunusi zai zo wurinsa a gidan Sarkin Katagum ko kuma su su tashi su zo inda yake. Sai ya ce a gaya masa abin da ya haɗa mu da su duniya kuma na bar musu ita a can, saboda haka kowa ya je harkarsa. To saboda haka ka ga shi abu ne wanda yake babu wani abun nan da siyasar da abun ya zo ya karɓi ƙaddara. To shi kansa Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero da ba don alaƙarsa da Sardauna ba za a ba shi Sarkin Kano ba. Tunda akwai takaddama. Shi Fedin ya faɗi yanda aka yi ya zama sarki, duk da yake dai babanmu Sarkin Bai Allah ya ji kansa ya ce su suka yi zaɓen. Amma shi Fedin yana cewa ai Sardauna ne ya aiko cewa ga wanda yake so. Kuma idan ka duba shi kan Sarkin Kano Ino wanda ya gaji Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na farko, shi ma haka ne. Kuma wannan yana daga cikin dalilin da ya sa duk 'yan uwa, 'yan uwansa da 'ya'yan Sanusi suka goyi bayan Sarkin Kano Ino, ba su taɓa takaddama ba a kai. Saboda sun san babu hannunsa a Moffat, sun san babu hannunsa a cire babansu. Saboda haka da aka yi masa sarauta, shi ma siyasa ce ta sa aka yi masa sarauta. Saboda me yasa na ce siyasa? Ai saboda ana son a kwantar da tarzoma ta magana cewa kar wani ya ce baya so daga gidan Dabo, sai aka ɗauko baffansa. Baffan sarkin aka yi masa sarauta kuma bai nema ba. Har ta kai cewa ya zo a council sarautarsa ta Galadima, ya ce, ya sa aka kira Ɗan Iya Ado, ya ce, "Ɗan Iya, mun baka Galadima." Ɗan Iya Ado ya ce baya so. A nan ya faɗa ya ce baya so. Bayan kwanaki aka rubuto takarda aka ce an kore shi ma daga aikinsa. Amma da ya je ya gaya wa Halifa ya ce masa, "Me yasa ka ce haka?" Ya ce, "To ai ran sarki ya daɗe, saboda ni ba zan iya zama ba inda baka nan." To kaga wannan abu shi ma siyasa ne. Shi kansa kamar yadda na faɗa, Sarkin Kano Ado da ba dan alaƙarsa da Sardauna ba za a ba shi ba. Kuma da ya zo yana sarki, ai siyasa da yawa ta shiga cikin harkar. Ko rigimarsu da Rimi magana ce ta siyasa. Saboda su 'yan mutanen PRP sun san cewa sarki duk mutanensa mutanen NPN ne. To kuma wani abu da za mu duba a wannan lokacin da yake ɓacin siyasa, kawai takaddama aka samu tsakaninsu, har aka ce za a rubuta sarki query za a yi mi, aka yi tashe-tashen hankula, aka kashe mu, aka yi ƙone-ƙonen da ba a taɓa yi ba a kan harkar rigimar sarauta.
Duk da wasu suna cewa a da ba a siyasar ba ta yi ƙarfi ba kamar yanzu ai.
To gashi aka kashe mutane akan wannan. To menene wannan ma fiye da wannan?